نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سفير ثلاثة 11 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ut Tirmizi, sannan muna cikin Abwabu Tahara an Rasulillah. Za mu tashi babi na 105, shine babu maja a fi kam tamkusun nufasa'u, babin da ya zo kan bayanin wai kwana nawa mace mai haihuwa za ta yi tana jinin haila, tana jinin zubar da wannan jinin nifasi din, jinin haihuwa din, kam kwana nawa, shine ma'ana kam. An gane ai ma'ana kam tamkusu fi nifasiha, kwana nawa za ta zauna cikin wannan nifasin tana ta zubi da jinin wannan nifasin, wa ila ayyi muddatin, zuwa wani lokaci za ta ɗauka, la tusalli, ba ta yin sallah, wala tasumu, ba ta azumi, shi yake nufi. Kwana nawa ne a cikin hadisin zai kawo ma, za ta kwana kaza, to daga nan ta zama mai kamar jinin cuta yake nufi, sai ta zama mai jinin cuta, sai ta ci gaba da yin sallah in ta yi kwana kaza. To shine babun da zai kawo ma, sai dai bai tabbata ba, bai inganta ba. Bari mu ji. Malik ke cewa abin da ake nufi da annifasu a nan bil kasari, da yi makisra a ce annifasu, kar ka ce annafasu, annifasu yana nufin wiladatul mar'ati, haihuwar ya mace, shi ake nufi da nifasu. Ay wiladatul mar'a ma'khuzun minan nafsi, an karɓo shi daga nafsu ne, bi ma'ana addamu, jini. A nan kalmar nafsu da Larabci ana nufin addamu, jini. Yasa ce annifasu, tunda in ta haihu za ta ta zubar da jini ne, za ta ta zubar da jini ne, kuma sanda za ta haihu ma jini zai barko. Wannan shi ake nufi da annifasu, zubar da jini. An gane, daga nan aka ɗauko asalin kalmar, shine sai aka ba wa sunan fa'iza wudi'at, idan ta haihu, an gane, fahiyya nufasa'u, sai a ce ta zama nufasa'u, tana haihuwa ta zama nufasa'u, mai zubar da jinin kenan. Ai bi dhammin fa fatahin, akwai inda ake cewa nafsa'u, suna cewa nafsa'u da Larabci ma, an gane, shine ai mafataha a kuma ainihin wato motsa shi. Annufasa'u nan in ji Sa'alab ya ce ana nufin alwalidatu, ana kiranta da annufasa'u mai haihuwa, alhamilu mai ciki ma ana ce mata annufasa'u, kai alhaidu ma wani jikon akan ambaci mai haila da kalmar annufasa'u ma, duk yana zuwa a cikin Larabci. Allah ka datar da mu. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا شجاع بن الوليد أم بدر أبو بدر عن علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل أم مسة الأزدية. Sunan mace ne, shine sababin da bai inganta ba, saboda ita majhulul hali ce, majhulatul hali ce, babu wanda ya taɓa rawaito hadisi daga wajenta in ba ainihin Abi Sahalin ba, shi kaɗai ne in farada. An gane bi ruwayata hazal hadisi an Musata al-Azadiyya. Wani jin ana ce mata Ummu Bassata, Musata ana ce mata Ummu Bassata, shine sababin da hadisin bai tabbata ba. Da Allah ana ganewa, shine dalilin da yasa hadisin ya tashi daga aiki, majhulatul hali ce, ana ganewa, ba a santa ba. An Ummi Salamata, daga Ummi Salama, qalat, tace kanatun nufasa'u, mace mai ainihin jinin nifasi, wai daga cikin matayen Annabi take nufi. Sai yasa waɗansu malaman ma suka ce shi kansa hadisin munkari ne, saboda matayen Annabi gaba ɗaya ba su taɓa haihuwa tare da Annabi. An gane da kyau ko? To gashi kuma Ummu Salama tana cewa, ita wannan baiwa Allah ta ce wai Ummu Salama ta ce kanatun nufasa'u min nisa'in nabi, dan haka wata ruwa take nufi, kuma haka take nufi a nan. Kanatun nufasa'u, mace mai jinin nifasi, ka gane, tajalisu, tana zaunawa ala ahadi Rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, 40 yauman, kwana 40 ne kawai, da kwana 40 ci gaba da sallah.
Shine ila kam tamkusu ɗin. An gane da kyau ko? Kwana nawa za ta zauna tana zub da jinin haila? Tana zub da jinin haila ne kwana 40, mace daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Ummu Salama take nufi. Sai yasa wasu malaman suka ce lallai hadisin munkari ne ma. Dalili kuwa, Ummu Salama ai ba za ta faɗi wannan maganar ba. Domin me? Duk a matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wacce ta haihu tare da Annabi. Ka gani, bala tana ce ta ce ai an samu mace daga cikin matayen Annabi wacce take jinin nifasi. To ai babu wacce ta haihu. Ina ba da an gane, eh, wacce suka zauna tare da Annabi da Ummu Salama, tunda Nana Khadija ce. Idan kuma Nana Khadija, kafin waɗannan matan Annabi ya tare da su, ita ta rasu ma. An kiyaye da kyau ko? Tun a Maka ta rasu. Waɗannan ko batun kanatin nufasa'u min nisa'in nabi, ai zama ne da aka zamanta ke tare da me? Tare da Ummu Salama ko da matayen Annabi guda ainihin tara ɗin nan ko guda 11 ɗin nan, in ka haɗa har da ƙwarorinsa. An gane da kyau ko? Na haka suka ce hadisin munkari ne, bai tabbata ba. Kanatun nufasa'u, ta ce mace mai jinin nufasi, ta jalisa tana zama ala ahadi Rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, 40 yawman, kwana 40. Fa kunna, mun kasance mu mata, an gane, naɗali wujuhana, muna shafe fuskanmu, bil warsi, da kurkur, irin abin nan da mata suke shafa kurkur, wanda yake maganin ƙuraje, shi ake cewa kurkur. Mina lakalafi, saboda fumfus. An gane fumfus ko? Irin ƙurajen nan ƙanana ƙanana da suke fitowa, wani sa'in dan ainihin sha'awa, wani sa'in kuma lalura ne. Da Allah ana ganewa, akwai ƙuraje ƙanana ƙanana da suke fitowa duk yaron da ya fara balaga ko duk yarinyar da ta fara balaga. An gane? To za ga ana samun wannan turaren na warsu, a Yaman ake samun sa, shi warsu ɗin nan. An gane? Amma daidai yake da irin namu kurkur ɗin. Sai yasa na fassara muku shi da kurkur, don malamai haka suka fassara mana da shi. Sai su shashafa, yana maganin wannan ƙurajen. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To yana da ce mun kasance muna shafa shi a fuskar mu mina lakalafi, shine wannan ƙurajen da muke kiransa da fumfus ko pimpus, pimpus ko? To irin waɗannan su ne ake kiran alakalafi, alakalafi da Larabci. Allah ka datar da mu. Malai ya ce masala ta farko a wannan hadisi, hadisin Ummu Salama, wasu daga cikin malamai sun inganta shi, ba wasu kuma yake nufi ba, Ahmad Shakir ne. A Sheikh Ahmad Shakir wani babban malami ne wanda yawa Imamu Tirmizi ainihin Jami'u Tirmizi ta haƙiƙi da ta'aliki. An gane, mutumin Masar ne. Yana rasuwa, ba daɗewa da rasuwa Allah ya bayyana da Albani. Ina fata ana gane da kyau, duk zamani ɗaya suka yi. Albani shi ma ya ɗora akan irin wannan ainihin wato taƙiƙi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce ya inganta, amma in ji malam ya ce lakin allazi ya zaharu li, gaskiya abin da ya bayyana gare ni, in ji Ashek Muhammad al-Isyubi kenan, annahu da'ifun, gaskiya hadisin da'ifi ne jiddan ma. Yace li anna masata, domin ita waccan da muka ce masatul azadiyya ɗin nan ko majhulatun, an gane, majhulatul hali ce. Wa ma zukira kuma duk waɗanda hadisai da aka kawo, an gane, la yasluhu littaqwiya, babu wani hadisi da kuma aka rawaito irin waɗannan magana da za su iya ƙarfafar wannan hadisi na musatu. Da Allah ana ganewa, li shiddati da'afiha, saboda su ma waɗancan hadisan duk da aka rawaito suna da rauni, raunin ma matsananci. Idan da suna da ƙanƙanin rauni ne, sai mu haɗa su gaba ɗaya, sai a ce bi majmu'id durqi. Kuna fahimta ai ko? Sai a ce hadisin ya inganta, kamar da yana samun hadisi ya inganta bi majmu'i turqi, amma idan hanyoyinsu gaba ɗaya ba raunana ne masu tsanani ba. Amma idan aka samu hanyoyinsu raunana ne masu tsanani, akwai wanda ya rawaito ma mataruki ne, akwai wanda ya rawaito ma muttahamun bil kadhib ne. Da Allah kuna ganewa? To irin waɗannan ruwayoyi suna da rauni matsananci kenan, to ba za su iya daga wannan hadisin ba. Dan haka malam yake cewa gaba ɗaya hadisan, an gane, raunana ne. Anan ya kawo inda suka fitar da hadisan, akalla mutum 13. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, kaji ko? Haza hadisi ne garibi, shi ma bai yadda da shi ba, ma'ana bai inganta ba a wajensa kenan. La na'rifuhu, ba mu san wannan hadisi ba, babu wani wanda ya rawaito shi illa min hadisi Abi Sahlin, kaji ba? Sai wannan bawan Allah Abu Sahlin din, an Musatal Azadiyya, shi kare ne ya rawaito shi daga Musatal Azadiyya, an Ummi Salama, daga Ummu Salama. Shi kuma Abu Sahlin an yadda mutum ne suka, kamar yadda suka tabbatar shi suka ne, ita ce Ummu Musata ɗin, an gane, majahulatul hali, ma'ana ita ce sababin rashin ingancin hadisin. An gane, ba wani sababi ba ne, ita ce. Wai su Abi Sahalin, sunan Abi Sahalin na gaskiya Kathir bin Ziyadin. Ai da man yana yi ko?
Ya fitar mana da sunan, an gane, in ya kawo alkunyar mutum ya fitar mana da sunayensa, saboda irin wannan yana da muhimmanci, sanin mutum da sanin alkunyarsa, don kada nan gaba ka ɗauka mutane biyu ne, don sai a ɗauka ko Abu Sahalin daban, Kathiru bin Ziyadin daban. Sai yasa wani sa'in Imamu Suyuti a cikin alfiyarsa yana cewa lallai sanin sunaye da alkunya yana da muhimmanci a ilimin hadisi, don me? Kada a rinka samun tawahumin ta'addudi. Ya ce don kada an gane kada yuhimu ta'adduda, sai ka ɗauka sunayen da yawa ne, an gane, sai a kawo hadisi ƙwaya ɗaya sai ka ɗauka hadisi ne guda biyu ko hadisi ne na mutane daban-daban da aka rawaito, ka ce za ka inganta shi, an gane, saboda shi hadisi yakan iya inganta bi majmu'i turuqi. Yanzu muke bayanin nan ko idan an samu da hanyoyi da yawa an rawaito. To amma an ga an ce an Abi Sahalin, sai ka can an ce an Kasiri bin Ziyadin, sai ka ɗauka Kasiri bin Ziyadin wani ne daban ya rawaito daga Musata ɗin can. Kaga ya kace a to wannan sai mu duba shi mu gani, wata ila hadisin zai inganta, tunda ita majhulatul hali, abin da ake ne majhulul hali shine a samu mutum ɗaya ne taɓa rawaito karatu daga wajensa. Ai kuna ganewa? To shine majhulatul hali fa, a samu mutum ɗaya ne rak ko mutum biyu ne rak ya taɓa rawaito karatu daga wajensa, wannan hadisin ba a ɗauka daga, ba a karɓa. Da Allah ana ganewa? To in aka samu mutum biyu ne ko mutum uku, ashe sai ya ɗaga ko? To shine hikimar sanin alkuna wal asma'i, ka san sunan mutum, ka san alkunyarsa. Abu Sahalin nan sunansa Kasir bin Ziyadin, kada ya ƙara rikitar da kai nan gaba. Qala Muhammad bin Isma'ila, babban malami na Muhammad bin Isma'ila ya ce Aliyu bin Abdul Ala ɗin nan siqatun, wa Abu Sahalin ma siqatun, wa lam ya'rif Muhammadun hadha al-haditha. Yace Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari kenan, al-Imam al-Bukhari ya gaya mana bai san wannan hadisi ba illa min hadisi Abi Sahalin. Har yanzu bai ga wani wanda ya roto hadisin nan daga wato Ummu Basata ba kenan, daga Ummu Masata, an gane, illa me? Illa Abi Sahalin, sai Abi Sahalin. Wato yana ƙara tabbatar ma da hadisin ba zai daga ba. Qala al-Jami'u afallahu anhu, babban malamin mu yake cewa fa bi hadha, to da wannan bayani da Imamu Tirmidhi yayi, arabta, kai ma yanzu ka fahimta ko, annahu lam yasihha riwayata haula'i. Ka gani, riwayar waɗannan bata tabbata ba, an Musata, daga Musata, bal sahihu, ka gane, abin da ya tabbata sahihiyar magana, anna Aba Sahalin tafarrada biha, shi kadai ne ya kadaita da rawaito karatu daga wajenta, daga rawaito hadisin nan daga wajenta. Fahiya majhulatul hali, ita kuma majhulatul hali ce, kama qala Ibn al-Qattani, kamar da babban malami masanin rijali shi ma ana ce ma Ibn al-Qattani ya faɗa, wallahu ta'ala alamu, Allah ne madaukakin sarki masani. To wannan hadisi kenan malam. Qala, mas'ala ta gaba, malam yake cewa qala dai aljami'u afallah kada tabayyana bima sabaqa, ya ce ya ƙara bayyana dai kenan dangane da abin da ya gabata, anna ahadisal babi, hadisin wannan babi, kullaha kullaha, baki ɗayansu, dha'ifatun, dukkan su raunana ne, la tasluhu lil ihtijaj biha, ba za su cancanci, bai cancanci a kafa hujja da su ba. Fatanabba, dan haka ka fahimta. Imam Tirmidhi ya ce wa qad jama'a ahlul ilmi, haƙiƙa ma bota ilimi sun haɗu, ai wasu daga ciki ake nufi, an gane, ya ce ai ba kullu ake nufi ba, ai aksaruhum, mafi yawansu yake nufi, ai la kulluhum. Kar ka ɗauka dan gaji ya ce a jama'a yana nufin mafi yawansu, amma ba yana nufin dukansu ba. Min ashabin nabi, daga wasu daga cikin sabban annabi, wattabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, ala annan nufasa'a, akan cewa mace mai zub da jinin nifasi, ta da'u salata, za ta bar sallah 40 yawman, kwana 40, illa an tara tuhura, sai dai idan ta ga tsarki ne, qabala zalika, kafin haka. To fa inna, ai kafin kwana 40 sai ta yi wankanta. Amma in har bata ga tsarki ba, ba matsala, ba jini ne na lalura ba, jini ne na nifasi har tsawon kwana 40. Za ka ga mafi yawa mu ma abin da matan mu suke tafiya kenan, an gane shi kenan. Fa innaha, in har ta ga tsarki kafin kwana 40, ta ga tasilu wa tusalli, sai ta yi wanka ta yi sallah. Babban malamin mu Muhammadu Yusufi ya ce wannan shine abin da na ga ya dan fi hujja a duk maganganun da malamai za mu faɗa a yanzu. Ya ce wannan ya dan fi hujja. Dan Allah ana ganewa wannan ra'ayi na malaman nan, an gane, da ya ce mafi yawansu sun tafi akan kwana 40.
Na fata an gane. Ya ce gaskiya sun ɗan fi hujja a duk irin binkicen da ne, amma duk shauran maganganun, ya ce malam ni ban ga wani dalili da suka dogara da shi sahihi ba. Ita ce magana ta biga ta nan. Fa in ra'atid dama ba'da al-arba'ina, idan ta ga jini bayan 40, fa inna akasara ahlul ilmi, bayan jini ya zarce ya ci gaba da ganin jini, ya ce fa inna akasara ahlul ilmi, to mafi yawan mabota ilimi kalu sun ce la ta da usalata, ba za ta bar sallah ba ba'da al-arba'ina, bayan kwana 40. Wa huwa qawlu aksarul fuqaha'i, shine mafi yawan maganganun malaman fiqhu. Malam wannan magana ma malam ya ce tana da rinjaye, cewa idan mace ba'dal arba'ina, an gane, bayan kwana 40 sai ta ci gaba da ganin jini, to la ta da usalata, an gane da kyau ko, ba za ta bar sallah ba. A nan wajen ya ci gaba da yin sallarta, saboda jinin nan ya zama me, ya zama na lalura. Ya ce to wannan maganar tana ɗan ƙarfi, ita ce maganar dai waɗancan da suka ce kwana 40. Ina fata an gane, kaga kamar dai wannan hadisi da shi suka dogara. Ya ce to kuma su ne dai wanda na ga suna da ɗan hujja wacce mafi yawan malamai suka tafi a kai. Idan mace ta kwana 40 tana nifasi, idan ta ga jini bayan kwana 40, to wasu malamai suka ce ta duba ta gani kawai, in ta ga irin wannan jinin ne da yake zuba shikenan, in ta ga ba irinsa ba ne kawai malam ta tafi wajen likita, ta je likita su duba ta, ta ci gaba da kuma ainihin me, ba za ta ce za ta bar yin sallah ba, ya ci gaba da yin sallah. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan ra'ayi Imam Sufyan ath-Thawri yana kansa, wa Ibn al-Mubarak da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Ahmadu da Ahmad, wa Ishaqu da Ishaqu. Wannan shine mafi yawan aksarul fuqaha. Malam ya ce gaskiya yafi hujja. Wayurwa an rawaito wani ra'ayin an al-Hasan al-Basri, daga Hasan al-Basri, annahu qala, ya ce innaha tad'u salata, za ta bar sallah ne 50 yawman, sai ta yi kwana 50 sannan za ta daina sallah. Idza lam tara tuhura, in har ba ta ga tsarki ba, ba daga kwana 40 ba. Amma kaji wancan ne tace magana akasarul fuqaha. Amma wannan cewa a'a shi ba daga kwana 40 ba ne, sai in ta yi kwana 50 ne tana ta zubi da jinin na shi nufasin, to daga nan ne shikenan sai ta ainihin ci gaba da ainihin barin, sai ta ci gaba da yin sallah kenan. Wayurwa an rawaito an Ata'in, daga Ata'u bin Abi Rabahin, wa Sha'bi da Sha'bi, 60 yawman, sun ce ita kuma ta kai kwana 60 ne tukun, sai ta kwana 60 tana zuba da jinin nifasi tukun, sannan za ta ainihin daina sallah. To shine malam ya ce waɗannan ra'ayika guda biyun nan, ya ce shi gaskiya bai ga wani dalili da suka dogara da shi ba. Wancan da ya ce an gane huwa ƙaulu akasari, to ya ga mafi yawa ya fi ma'ana gwanda a tafi akan akasarul fuqaha'i, qaulul fuqaha'i ya fi akan maganganun nan guda biyu. Da Allah ana ganewa cewa in dai ta 40, to daga nan ne in ta ga jini ita ya ce mana lalura ne. Sabanin wancan da ya ce sai ta yi 50, sabanin wanda da ya ce sai ta yi 60. Na fata an gane, ya ce waɗannan maganganu ban ga wata hujja mai ƙarfi a tattare da su ba. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam ya ce ainihin wato qaddamtu fi ma na gaya ma ko kamar yadda ya gabata. Malam yake cewa a nan ina gaya ma wannan, na gaya ma hadisin wannan babi gaba ɗayan su malam ba su inganta ba. Sai dai an samu kamar yadda Alhafiz Dusi ya faɗa a cikin mustakharajinsa, ya ce wai akwai a wata nusuhar ta Imamu Tirmizi yana cewa wa fil babi an Anasin wa bana Abbasin. Kaga ana ai baka ji mun faɗa ba, kamar yadda Imamu Tirmizi yayi yakan ce wa fil babi ko an kaza an kaza, sai ya ce amma akwai wani babban malami Alhafiz Dusi a cikin littafinsa mustakhrajinsa ya ce a wata nusuhar fa wai ta Sunan Tirmizi akwai inda Imamu Tirmizi ya ce wa fil babi an Anasin wa ibn Abbasin, sai ya ce amma wa haza la yujadu, ba a samun wannan magana a mafi yawan nusuhohin Tirmizi, amma shi ya ce akwai. To mewa wataƙila an gane tsabagen bincikensa ne ko kuma ainihin daga ƙarshe ko ya gano ko kuma wahami ne. Allah madaukin sarki da da mu. Shine a nan ya kawo ruwayoyin hadisan na shi Anas din da Ibn Abbas din, ya ce amma gaba ɗayan su da'ifai ne. Allah ya datar da mu. Babu ma ja'a fi rajuli yatufu ala nisa'ihi bi ghuslin wahidin. Babun da ya zo kan bayanin mutum ya zagaye matansa bi gusulin wahidin, da wanka ɗaya. Mama na ya zagaye matansa kinaya ne an jima'i. An gane yana da mata huɗu, ya ce to a dare ɗaya a lokaci ɗaya bari ya zagaye matansa, ya kwanta da wannan, ya fita daga ɗakinta ya kwanta da wannan, Ya fita daga ɗakinta ya kwanta da wannan, ya fita daga ɗakinta ya kwanta da wannan, sannan in ya fito sai ya wanka ƙwaya ɗaya. Shine bi gusulin wahidin. Ba in ya gama jima'i da wannan ya wanka ba, in ya gama jima'i da wannan ya wanka, in ya gama jima'i da wannan, ai sai limoniya ta kama shi, ko ba ka ba ne? Ya san ya kama kamalan an sauƙaƙa ma da Allah ana ganewa, a gana an sauƙaƙa ma, amma in baka yi hakan ba matsala, ya halatta. Ba ce ma ka bai halatta ba, a'a, kai hakan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kaga ƙara sauƙaƙe ma. An gane hadisin yana nunawa ko alwala ba sai kai ba, kawai idan ka ga dama ka wanke gaban ka kawai, shikenan ya afka ɗakin wannan, ya wanke gabansa ya afka ɗakin wannan, ko alwala ba sai yayi ba. Wasu ne suke cewa ai ko alwala ya iya yi, wai ya alwala sannan ya shiga ɗakin wannan, ya alwala. Bari mu tattauna hadisin mu je. Haddasana Bundarun Muhammad bin Basharin qala haddasana Abu Ahmad. Kaga wannan babban malami Bundaru yana daga cikin malamai da ayimma ɗin nan guda tara ba wanda bai karatu a wajensa ba bigairu wasu datin. Ma'ana Imam Bukhari ya ɗau karatu a wajensa, Imamu Muslim ya ɗau karatu a wajensa, Imamu Abu Dauda, an gane, Imamu Tirmizi, Imamu Nasa'i, Ibn Majah, an gane, Imamu Darimi, an kiyaye da kyau ko, Imamu wa kuma wajen guda shaura biyu ya rage min yanzu ko, an gane, a abin da Shafi'i malam, ai waɗannan ai baya cikin su, ina fata an gane, shi yana can sama. An kiyaye da kyau ko? To shi wannan Bundaru din yana daga cikin su bakwai ne su ma malaman waɗanda a yimma ɗin nan namu guda tara sun rawaito hadisi daga wajensa mubasharatan min gairu wasiɗatin, ba tare da wasiɗar wani ba. Da Allah ana ganewa? Eh, duk malaman nan guda yanzu na gama dai guda akalla bakwai ko, an gane, duk sun rawaito, guda tara ne. To su ake ce musu al'ayimma at-tis'a, duk sun rawaito hadisi daga wajen wannan bawan Allah Bundaru. Su ma irin waɗannan malaman wanda aka rawaito karatu a wajen su bi gaira wasiɗatin din, ayimma ɗin tan guda tisa ɗin nan su bakwai ne. قال يتي حدثنا أبو أحمد قال يتي حدثنا سفيان أما مرين عن قتادة عن أنس، حديث أنس ne. Anas yake cewa annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ya duhu, ya kasance yana zagayewa, ala nisa'ihi, ga matayensa, fi gusulin wahidin, a wanka ɗaya. Ya duhu ai ma'ana jima'i, ya shiga ɗakin wannan, in ya fito ya shiga ɗakin wannan, in ya fito ya shiga ɗakin wannan, sai mata tara a wata ruwayar. Amma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce duk ruwayoyin ba wanda ya ce mata tara ko mata 11 sai ruwayar Buhari. Ruwayar Imamul Buhari ce kadai ya ce yana zagaye matan nan nasa wa hunna tis'un, an gane ko, ya ce au ihda ashara ko kuma 11 ne, amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya zagaye su. A shawarar dugun da ya rawaito wannan hadisi, da Allah jama'a ina fata ana ganewa ko, babu wanda ya ambaci adadi illa Imamul Buhari. A adadin nan shi ma ya ce ko tis'un ko ihda ashara. Ka annan nabiya ya ce mana hakika annabi kana ya duhu, ya kasance yana dawafi, ala nisa'ihi ay ya duru alaihinna, yana zagaye su, wa huwa kinayatun an jima'i. Kaji ba kinaya ce akan ijma'i ake nufi, bi dalili qaulihi bi gusulin wahidin. Da nan muka gano, amma ba ka da mu ce shiga yake kawai ya fito. Da ya ce bi gusulin wahidin, anan muka gano kinaya ce kalmar ya dufu, dan kada ya faɗi kalmar jima'in ne. Ina fata an gane, ya ce yana zagaye su da wanka ɗaya, kalmar wanka ɗaya nan muka gano jima'i ake nufi. Dan Allah ana ganewa, yana yin jima'i ne. Sai kuma ainihin lafazin Nasa'i cewa ya anna Rasulullahi dafa ala nisa'ihi fi lailatin, kaga shi ma za a ƙara fahimta, a dare ɗaya, bi gusulin wahidin, da ainihin wanka, da wanka ƙwaya ɗaya. Lafazin Abu Dauda cewa idafa za ta yaumin, wata rana ya zagaye matayensa, an gane, da wanka ɗaya. A lafazin ainihin wato Imamul Buhari cewa yi anna nabiyallahi, annabin Allah, kana ya dufu ala nisa'ihi fil lailatil wahidati, annabi wani sa'in yana zagaye matayensa a dare ƙwaya ɗaya. Walahu yawma izin tis'u niswa, kun ji ko, a wannan lokaci yana da mata tara. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, an Anasin, daga Anas, kana ya duru ala nisa'ihi, yana zagaye matayensa, fi sa'atil wahida, a lokaci guda, min al-layli, a wani ɓangare na dare, wan nahari, ko wani ɓangare na rana, wa hunna ihda asharata, matan kuma a lokacin guda 11 ne. Sai malamai suka ce za ya zama guda 11 alhali a Madina ne? Sai aka ce da kwarkwaronsa ne guda biyu, in ka irga shikenan sai ya cike. Kwarkwaron guda biyu nawa ne? Mariyatu da Raihanatu. Kaga ya fita babu iskali, domin kuwa a Madina dai bai haɗa 11 ba, tunda Nana Khadija ta rasu.
Na fata an gane ko, tun a Maka an gane shi kuma an ce mata 11 aura, waɗanda dai suka ɗan tattare, an gane. To kuma tattarewa a lokaci guda ɗin ma ba a lokaci guda ba ne, a hankula suka ringa zuwa, a hankula suka ringa zuwa, sai wajen ƙarshe ƙarshen rayuwarsa za a ce a tattare su gaba ɗaya. Tunda wannan za a ce ya haife da ya aure ta shekara ta farko bayan hijira, wannan shekara ta biyu bayan hijira, wannan shekara ta uku bayan hijira, ko wannan shekara ta huɗu bayan hijira, sai a wajen ƙarshe ƙarshe. Sai yasa sai aka yi saɓani ma a wajen malamai, wannan jima'in nan da ya yi ga matan nan, an gane, taran nan gaba ɗaya ko 11n nan, shin a farkon zuwansa Madina ne ko a ƙarshen zuwansa Madina? Dan Allah kuna ganewa? Malamai sun yi saɓani a nan ba. Wanda suka ce a farkon aka ce a wannan da ja, wanda suka ce a farkon zuwansa ne da ja, wanda suka ce a ƙarshe shine yafi daidai, a ƙarshen rayuwarsa ne. Dan Allah ana ganewa? A ƙarshen zamansa ne a Madina, ba farkon zuwansa ba. Dan a farkon zuwansa ne Saudatu ce kaɗai ma a ɗakinsa. Daga baya Aisha ta zo ko? Tunda da Saudatu aka yi hijira ko? Daga baya Aisha ta zo. Ina fata an gane ina tara. An gane, sai a wajen shekara ko ta biyar ko ta bakwai sannan ne fa matan Annabi suka haɗu wajen guda tara ɗin a cikin gidansa. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Akwai akalla malamai na hadisai guda 15 da suka fitar da wannan hadisi. Darajar wannan hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne da Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi. Kaji darajarsa. Sannan ga ainihin wato waɗanda suka fitar da hadisin a nan, malam ya kawo mana akalla mutum 15. Ga kuma ainihin mas'ala ta uku shine fifawa idihi, fiqihun wannan hadisi. Bari mu karanto su. Minaha, daga cikin fiqihun wannan hadisi, bayanu adami wujubil igtisali. Hadisin yana nuna mana ba wajibi ba ne kenan. Na fata an gane, yana nuna mana rashin wajibcin yin wanka bainal jima'aini, tsakanin jima'i guda biyu, ba wajibi ba ne. Ko ga iyalinka yanzu ma ka yi jima'i da ita, za ka ƙara komawa, ba sai ka je ka yi wanka ba sannan ka ƙara komawa. Ko matar ka ƙwaya ɗaya ce ma. Dan Allah ana ganewa, an kai jima'i ɗaya, kana son ka ƙara komawa, ka ƙara komawa, kana son ka ƙara komawa, ka ƙara komawa, ba sai kai wanka ba. In za ka yi so 100, in ka gama sai kai wanka gaba ɗaya. Da Allah ana ganewa, in so biyar za ka yi, in so 10 za ka yi, kai wanka gaba ɗaya. In kuma kai ɗayan ka je kai wanka, kai ɗayan ka je kai wanka, kai ɗayan yayi. A misali dai ne ma, amma ya halatta ma yayi. Wani a wani jikon ma Annabi ya ce huwa azaka wa tsaye wa daharu, kamar yadda ya zo. Da Allah ana ganewa, shine gashi nan. Shine malam yake cewa an gane sawa'an kana al-jam'u sani lil ula, a yayin da ya gama ne, sai da ya gama na farko sai ya je ya ƙara na biyu, ya ƙara ma na uku, sannan sai ya haɗa yawan kan yayi. Auli gairaha, ko kuwa a'a wata mace ce, wai ma'ana a matarsa ce ƙwaya ɗaya, ko ku a'a matansa ne biyu, matansa ne uku, matansa ne huɗu, shi ma duk ya haɗa. Bayan duk ya gama sai ya zo ya wanka ɗaya, ya halatta malam. An gane, wa hadha la yunafi al istihbabu, amma fa duk da haka ba kuma zai kore mana cewa ana so ba, mustahabi ne al ijtisalu bainahuma. Kaji ba? Ba wajibi ba ne, shine abin da muke so mu kore ma, amma kuma ka kiyaye a ranka, ka sa a ranka kuma mustahabi ne. Ba zai kore ainihin mustahabiyanci ba, mustahabi ne yin wanka din tsakaninsu. Idan da za a kwanta da matanka, ka je ka yi wanka din, sannan ka ƙara dawowa ka kwanta da ita ka yi wanka din, ko kuma matan naka biyu ne, uku ne, ka yi ɗaki a wannan, ka fita ka yi wanka, ka shiga ɗakin wannan. Wannan shi aka fi so za ka yi wanka. Saboda me? Lima taqaddama min hadisi Abi Rafi'in, saboda hadisin Abi Rafi'in ya kawo shi, shi ma Imamu Tirmidhi ya ce akwai shi, sai dai bai kai na Anas inganci ba. Ya ce annan nabiya, hadisin Abu Rafi'in bararren bawan Annabi ne, ya ce Annabi dafa ala nisa'ihi, ya kewaye matayensa, waga tasala, kun ji ko? Yana yin wanka, ya rinka yin wanka inda kullu wahidatin, a matan nan guda tara ko a matan nan guda 11, har da ƙurorinsa kenan in ka sa guda biyu. Da Allah ana ganewa, da ya zagaye su duk wacce ya fito daga wajen da sai da ya wanka. Kaman za ka iya kai haka, ya an fi son haka. Domin me? An gane ko? Sai Annabi ya ce haza a zaka wa a ɗayabu wa a ɗaharu, wannan ya fi tsarki, ya fi daɗi, an gane, eh, ya fi tsafta. Saboda kai kanka ya ƙara samun nishaɗi. Don a wata ruwa yana cewa wa an shaɗu, tunda wankan nan yana ƙara nishaɗi, in ka je zaka zai kewa waccan ɗin. An gane, hakan ya fi tsafta kuma ga tsafta. An gane, yasa aka ce to ko wanke gaban ka je ka kai. Ina fata an gane, ita ma ka umarce ta ta je ta wanke gabanta, sai ka zo ka ƙara, hakan an ƙara samun tsafta, ko da baka yi wankan ba, ko da baka yi alwalan ba. Da Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu.
Wannan akhrajahu Abu Dawuda. Wannan hadisi na Abu Rafi'in, Abu Dawuda ya fitar da shi. Shi ma nan Imam Tirmidhi ya yi ishara zuwa gare shi, domin zai gaya mana wafil babi an Abi Rafi'in nan gaba. Da Allah kuna ganewa? Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, makhatassa Allahu nabiyahu, abin da Allah ya keɓanci annabinsa min al-quwwa. Wato hadisi yana nuna mana ko wata khususiyya ta annabi na wani ƙarfi da Allah ya bashi fin nikahin, a wajen jima'i. Wa zalika yadullu, wannan yana yi mana nuni ala kamalil bunya, a bisa cikar jikin halittar annabi. Babu wanda ya fi cikakkiyar halitta ta annabi a irin ƙwarin jikinsa da halittar da Allah ya wa annabi. Duk duniya ba wanda ya wa Allah, babu wanda Allah ya ma irin annabi. Sannan wa me kuma? Wasu hatu zukuriya, da lafiya na shi ɗan namiji ne. Wannan hususiya ce, dan kar ka ɗauka kai ka ji an ce annabi yayi, ka ce ni ma bari ringa zagaye mata na a dare ɗaya. Yayi nan da nan ka mutu, nan da nan ka lalace mala, ka ce wai kai ba bari ka yi. Amma ya danganta da lafiya, dan wani shi ma Allah yana bashi lafiyar da bai ba wani ba a cikin al'umma. Wani lafiyarsa ta fita wani, wani lafiyar wani ta fita wani, an gane. Amma ka sani kada wannan ya ɗauke ka ce a ni ma barin kwaikwayo. Da Allah ana ganewa? Wannan wata hususiya ce ta annabi da Allah ya bashi da zaka ji ya zagaye wa mata tara. Hususiyar ma ba nan take ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Sai nan gaba zai kawo ma hikimar cewa me annabi yana yawan azumi. Yawan azumi yana ƙasar sha'awa. Annabi baya yawan cin abinci. Shi kuma ana buƙatar irin wannan jima'in sai ga mai yawan cin abinci. An ce a nan hususiyar take. Na fata ana ganewa da kyau ko? Ga yawan azumi, annabi yana da yawan azumi. Ga rashin cin abinci, ɗan ƙanƙani annabi yake ci. Ga abinciccikan duk da yake ci ma ba irin abinci ne zai ƙara ma kuwa ɗin, ya ƙara ma sha'awa. To ya kuma ya iya wannan jima'i na mata tara ko na mata 11, kuma kowace ya gamsar da ita, ya biya mata buƙatarta, kamar yadda alƙali Iyad ya faɗa. A nan hususiyar take mala. Ina fata an gane. Wanda duk lafiyarka, duk cin abincinka, duk ƙoshinka, kai da baka azumin, da wahala ka iya rangade, ka iya zagaye 11, kai hudun ma da wahala. Ina fata an gane, dan naka takaita ma. Da Allah ana ganewa? Wannan shine hususiyar. Wasu suka ce wal hikimatu, kaga hikima a nan fi kasarata azwajihi, da annabi ya yawaita mata, me hikima? Suka ce annal ahkama, kaga hukunce hukunce, allati lastat zahiratan, akwai wasu hukunce hukunce wanda ba bayyanannu ba ne, an gane, yattali ina alaiha. Kaji hikima, su matan ne za su san irin wannan hukunce hukuncen. Fayan kullaha, sai su ciro mana su. Wa qad jaa, ai ya zo ana Aisha ko an samu hadisai da yawa ko, an gane, da suka zo masu yawa ingantattu daga Sayyida Aisha, wanda wannan ma shine dalilin da yasa aka fifita Sayyida Aisha akan shauran mata. Ta zo mana da hadisai da yawa wanda ba dan ita ba babu wanda ya isa ya san su, tunda abu ne wanda ɗa namiji ba zai iya tsokaci ba, wannan sai matayen annabi. Da Allah ana ganewa? To shine hikimar, ainihin ɗaya daga cikin hikima, dan ba ita kaɗai bace, ɗaya daga cikin hikimomin da annabi ya auri mata da yawa. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, bayanu adamu wujubil wudu'i. Hadisi yana nuna mana wato rashin wajibcin yin alwala bainal jima'aini, tsakanin jima'i guda biyu, aidan har yau, li'annahu lam yuzkar fil hadisi, domin kwata kwata ba ambace shi a hadisin nan ba. Ba inda muka ji an ce annabi ya zagaye matayensa, ko da an ambatan alwala ba mu ji an faɗa ba. Ce aka kawai ya zagaye su ba tare da in ya gama jima'i da wannan bai alwala, in ya gama da wannan ya alwala, sannan da ƙarshe a ce ya wanka ɗin, ba inda aka ambata. Don haka hadisin yana nuna mana ya halatta. Matan ka ɗaya ce, matan ka biyu ne ɗin, kai ma za ka iya zagaye su ɗin in kai jima'i da wannan, ko alwala in ba kai ba ba matsala ba ne, don ba wajiba ba ce, sai dai in kai me mustahabi ne. Idan kai ana so, amma in ba kai ba, muna magana ne akan ba wajibi ne akan ka ba, ba lalle ba ne sai kai alwala, sai ka iya ƙara afkawa. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana. Wa minha, hadisin yana nuna mana fiqhu na huɗu, jawazu dawafin rajul ala nisa'ihi. Shi ma mutum, wannan ba wasu sai ce ta annabi ba, kai ma ya halatta gare ka ka zagaye matayanka fil lailatul wahida, a dare ɗaya, lakin sai dai bi izini sahibatin nauba. To a nan rigimar take. Wai sai mai daki, sai mai girki, sai wacce kake girki kake ɗakinta, sai ta ka nemi izinin ta, yayi ta yadda, sai da ce ba ta yadda ba ko. Ai yana rigima take, tunda a tsakar gida ma kawai ka kalli mace, ka kalli matarka ta ce haram haram, saboda jahilci, wallahi saboda rashin zuwa makaranta. Wai a tsakar gida fa kawai in ka kalli matarka kawai, ɗaya uwar gidan ko ɗaya amaryar, ko kai mata magana, wai ɗaya ta ringa haram haram. Kai ka ji dan Allah, Sai ka ce a waje ka kalli wata ajanabiya, kaga lallai lallai wannan rashin fahimta ne, rashin karatu ne. Ina fata an gane. Eh, ya halatta malam ka kalle ta, ya halatta ka shiga ku zauna ma ku hira. To ya halatta ma, sai dai malamai sun makaidi, sun ce annabi ne ba sai ya nemi izini ba, sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha fi ghairin nabi, suka ce wannan ana magana ne ga wanda ba annabi ba. Wa amma fi haqqihi, amma haƙƙin annabi, ai fa sahihu, shi gangariyar magana, annahu yajuzu lahu zalika, ya halatta ya zagaye iyalinsa duna isti'zanin, ba izini. Dan me? Li'annahu la yajibu alaihi alqasamu bayna zawjati, domin shi walau raban kwana ma bai halatta ga annabi ba. Wannan fa sai annabi ce, banda kai, kai ka raba kwana dole, amma ba kai ma kawai nan kai kwana 10, nan kai kwana 5, nan kai kwana 1, nan kai kwana 3, wannan azzalimi ne kai, bai halatta ba. Dole sai an raba yadda zai wannan ɗaya ɗaya ɗaya, a bibi ne aka yi mata biyu a jiya, wannan biyu shine ma'ana. Dan Allah ana ganewa. Amma shi annabi bai ya halatta gare shi in ya ga dama ya tare a ɗakin wannan kwana 30 ma bai zunubi ba, ba abin da za a yi mar. Dan Allah ne madaukakin sarki ya ce turji man tasha'u wa tu'wi ilayka man tasha'u. Ka tattare ga wacce ka ga dama, wacce ga dama ga je ke wancan nan da wata 2 kuma zan saurare ki, ba matsala. Shine turji din, turji man tasha'u. Ke an saurara yanan da wata 2 zan kula ki, abin da Allah zai mar, ya halatta. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, ka shiga ɗakin wacce ka ga dama, waccan kai a bandalin ɗinta, ya halatta. An gane, Allah ne ya ba shi dama mala, ka gane, amma ban da kai. Lakinnahu min karimi akhlaqihi, amma ka ji fa an ba shi wannan damar saboda karimcin halayen annabi, wa husni ishratihi, saboda kyakkyawar mu'amalar annabi. Kana ya kasimu bainahunna, raba kwana yake tsakaninsu, ba a taba jin ya aiwatar da umarnin Allah da ya ba shi dama ba ya ce kana da yanci, ba a taba ji yayi ba. Fa ala hadha, dan haka la ishkala mala fil hadisi asalan, kaga yasa wannan hadisi babu rikici. Ina fata an gane, dan an ce shi ya zagaye matansa a dare ɗaya, babu rikici, dama yana da mai kuma ba ya nemi izinin kowace ba. An gane, wannan abu ne mai dan sauƙi. Sannan kuma sai ya koma haka yake, sai ya koma ya kwana a ɗakin wacce ita ce mai ainihin girki, sahibatin nauba kenan. Dan Allah kuna ganewa. Amma kai yanzu gaskiya ka nemi izinin ta, kamar yadda malamai suka faɗa a nan. Wancan ina son to ai ni ma din shikenan, to ai ke ma wancan gobe tila a ɗakin wancan ke ma za a zagaye kuɗin, ai ka gan aka wannan yarjejeniyar ba matsala. Da Allah ana ganewa, sai a yadda. Eh ko ka sai a to Allah ya samu dace.
Amma malam, ai a nan kuma kamar mutum zai fita a wannan daren, ko zai fita yanzu a wannan daren, ai lokacin wannan ɗin bai ƙare ba. Zai iya yi wannan ɗin kuma ya tafi can ya je.
A to ai wannan kuma ai ba wani abu.
Cikin lokacin.
To ai shikenan, ai wannan ba wani abu. Mu muna nufin a'a, kawai kwanan wannan ne ya ce to bari zan zagaye ku, sai ka dawo kan kwanan kuma wacce take ita mai kwana, sai ka ce to wance kin ga kwanan ki ne, to amma na san zan shiga ɗakin wancan yi, sannan shiga ɗakin wancan yi, sannan shiga ɗakin wancan yi, sannan in dawo kanki. Ta ce to ba matsala, shikenan. Ina fatan an gane, ya halatta. Amma ba kurin ta ga ka kwananta ka ta ai kai ka san dan ba za a yi ta ganka kawai a ɗakin wancan kana jima'i, sannan ka fito ka shiga wancan, ai dole kai mata bayani, ka fayyace mata, kuma na neman izinin ki ya gani, a gaskiya ni ban yadda ba kaza, ka wayan mata da kai. Annabi yana yi, ya halatta, sai dai mu an ce sai mun nemi izinin ku. An gane, shi annabi su siyasa ce, kin ji kin ji, za ka ga ta gamsu. Yawwa, amma ba a yi mata ƙarfafa ba. Da Allah ana ganewa.
Ɗaya ce dama kawai.
An mun ce to kuma yana magana biyu ne da uku mala. Wa minha anna al-iktisala la yajibu ala al-fawri. Fiqhun hadisin nan na biyar yana nuna mana wankan nan fa ba wajibi ba ne da gaggawa. Ashe wankan janaba ba wajibi ba ne da gaggawa a yi shi, bal inda iradatus salati, inda yake zama wajibi yayin da zaka yi sallah. Ya tunda aka ce ya fito daga nan bai wanka ba, ya shiga nan bai wanka ba, ya shiga nan bai wanka ba, ashe ba matsala, lokacin sallah ne bai ba. To kai ma yanzu sai kai jima'in ka ma ya ma kwanta, sai ka ce he asuba za ka yi, kaga ya halatta. Shi yayin da za a yi sallah ne ya zama wajibi. Kai yanzu ma da rana sai kai jima'i da iyalinka ya kafa ta garari, ya halatta. Ga Abu Hurairah yana yawan sai yana gararin sa, duk ba mun yi ba, ya fito yana gararin sa da janabarsa a jikinsa, ba yi ne suka kaci musu da annabi ba. An gane, ba wani abu, ya halatta mala. Lokacin da wankan janaba yakan zama wajibi a kanka yayin da za a yi sallah. Wa minha, daga fiqhin wannan hadisi, istihbabul istikthari minan nisa'i. Ya ku al'umma, kaji ana son ku yawaita yin mata, ku zama kuna da mata huɗu kuma yanzu inda aka tsaya mana kenan, inda ƙwarorin ma aje yi. Mustahabi ne, istihbabi kuma kaji minan nisa'i. Wa qad akhraja al-Bukhari, domin Imam al-Bukhari ya fitar fi sahihi, a sahihinsa, an Sa'id bin Jubair, tabi'i ne, daga Sa'id dan Jubair, kala ya ce qala li Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ne ya ce da ni, ni Sa'id bin Jubair ɗalibinsa ne, Hal tazawwajta, shin kai aure? Kai Sa'id ibn Jubair, kai aure? Qultu la, nace ban ba. Qala, ce tazawwaj, tafi ka je kai aure. Fa inna khaira hadhihi al-umma, fiyayyen wannan al'umma wanda ya fi su alkhairi, akasaruha nisa'an, wanda ya fi su yawan mata. Wato ya haɗa tun da kan annabin mu kenan, sai kuma wanda ya biyo baya. A nan aka suka malamai suka ce ana nufin yanzu waye fiyayye a cikin al'ummar mu? Annabi Muhammadu, dan ya fi mu mata. Sannan wanda ya biyo bayansa, wanda duk yake da mace huɗu ya fi mai mace ɗaya, ya fi mai mace biyu. Wanda duk yake da uku ya fi mai biyu, duk mai huɗu ya fi mai uku. An gane? Duk mai biyu ya fi mai ɗaya. Ku yawaita, ku ƙara, kun ji ko? Ku yawaita. Wa fi riwayat Dabari, a wata ruwaya ta Dabarani, min dariqi Ayyuba an Sa'id bin Jubairin an Ibn Abbasin, kaji daga Ibn Abbasin, sai ya ce tazawwaju, ku ringa yin aure, fa inna khairana, domin fiyayyen mu a wajen Allah, wanda ya fi mu a wajen Allah, kana akasarana nisa'an, annabi kenan. Haka ku ringa yawan aure malam. Haka in ka je karanta tarihin sabon annabi, za ga mafi yawan su mata uku uku, mata huɗu haka suke da su gaskiya. Ka je ka karanta sunan littafin Al-Murdifatu minan Nisa'i ma, sai yasa a zamanin annabi ba zaurawa. Sunan littafin kenan, Al-Murdifatu minan Nisa'i, da mijinta ya mutu za a aure ta. Al-Murdifa kai tana da sai ka ji an ce ta auri maza akalla biyar. Ba sa barin zaurawa a zamanin sabon annabi, babu zaurawa. Amma ga inda zaurawa suka yawaita yanzu jama'a. Kai ba zaurawa ba, yan mata ma yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi sai ka tausaya, sai hankalinka ya tashi in ka taho. Ko jiya na taho na ga wasu mata sun taho daga wata makaranta, sun ji horo za su je ko ta'aziyya ne nake ji, abin sai ya baka tsoro. Yadda za ka ga mata sun linka maza fa yanzu yawa, amma kowanne ya makale da mace daidai, kowanne ya makale da mace daidai, da haka yake buƙata ya mutu. Ba adalci ba ne wannan, ba kana ba ne jama'a, ina fata an gane, ba kana ba ne. Ku daure ku yi ruhudu, ina fata an gane, ko kun yi ruhudu sun rabu, karewa kenan. Haka aka ce irin yawan da suke da shi a yanzu, an gane. To don haka ku daure ku yi. Ina jin ka.
Ba kwa tattalin arzikin nan bai jawo?
Allah madaukin sarki zai yi sare, tattalin arziki yana ga Allah. Ina fatan ka gane. Ubangiji subhanahu wataala shine mai bayyanar da arziki, an gane. Kar ka ji tsoron talauci dan aure, kamar yadda Usaimin yake faɗe, an gane, kamar yadda babban malamin mu Usaimin yake faɗe, yake cewa kar ka ji ainihin tsoron talauci dan ubangijin ka ya maka lamana, an gane, na wadata. Ku yi aure. Ma'ana qala fil fatahi, ya ce khairu ummati Muhammadin, ai fiyayyar al'ummar annabi Muhammadu. Wai ma'anar hadisin kenan a wannan ruwaya, man kana akasara nisa'an, kaji ba, wanda ya fi alheri a cikin al'ummar annabi Muhammadu, in ji Ibn Abbasin, ai wanda ya fi ta yawan mata, min gairihi, wanda ya fi waninsa yawan mata, mimman ya tasawa ma hu fi ma ada zalika min al-fada'ili, ya fi shi falala akan wasu falaloli. Wallazi ya zaharu anna murada Ibn Abbasin, amma wasu na cewa abin da ya bayyana, abin da Ibn Abbasin yake nufi bil khaira can annabi, ai wanda ya fi mu alkhairi gaba ɗayan mu annabin mu. To ba sai mu koyi da shi ba mu ma, tunda shine fiyayyen mu kuma. To da za kamata mu koyi da fiyayyen mu, an gane, da yawar mata akalla guda 11, inda malamai nan suka faɗa kawo. Malam yake cewa akalla ya kawo nan ya auri mata akalla wajen guda 30, da wanda aka kulla musu aure, da wanda ba kulla auren ba, da wanda ya nemi auren ne, gashi nan dai malam ya ta kakkawa anan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Akwai wata nukuda muhimmiya, sai idan Allah ya kaddara mana mun dawo nan gaba za mu ci gaba da ita, dan na ga lokaci yayi. Shine me dalilin da yasa annabi ya auri mata da yawa? Akwai hikimomi guda 10 da malamin ya kawo, wannan yana da kyau a kawo su, ba don kuma saboda fasikai da fajirai, gane, Yahudawa da suke ta sukan sayyidina Rasulullahi sala annabinmu da wai yayi mata da yawa, kaza kaza kaza. To duk irin wannan yana da kyau an zo a fayyace me hikima ma da ya auri mata. To a nan malamin ya kawo su akalla har wajen guda 10 hikimomin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata ainihin da yawa. Ina ganin yanayi ba zai ba mu karasa ba, mu tsaya a nan. Allah ya kaddara mana sai sati mai zuwa ko, tunda gobe Laraba ko, insha Allah za mu dora. Ina jin kamala.
Malam, me halaccin ko ingancin abin da ake cewa idan mace kwana ne da ita amma ba ta da rana, mutum yana da mata kamar sama da ɗaya, zai iya zuwa da rana ba matsala?
Gaskiya bai tabbata ba wannan maganar. Abin da ake nufi, wato imadul qismati suka ce allailu, shine abin da malamai suka faɗa, manta kai wai madogarar raba kwana da ake dare ne, ba rana ake nufi ba. Ma'ana yana da dama ya shiga ɗakin kowace da rana, amma ba da ranar ma ya jima'i da ita ba. Ka fahimta? An gane da kyau ko? Amma a ce ba zai shiga ɗakin ta ba, ya tabbata annabi yana shiga ɗakin su gaba ɗaya, Kamar yadda za mu yi in Allah kaddara mana sati mai zuwa din. Kullum ne sai ya shiga ɗakin kowace ya zauna sun gaisa. Ba shi ne yake da ɗaya a ɗakin wata ba, wata kuma ba zai daɗe ba. Aisha take bincike me dalili, aka gano zuma da ake bashi ne. Na fata an gane. Sai suka ce imadul qismat al-lailu, wai madogarar ainihin raba kwana ba rana ba ne, dare ne. Na fata an gane. Yau da aka me ma'anar madogara a nan wajen? Da daddare baka da ikon ka ce zaka shiga ɗakin wata ka kwana, sai dai ɗakin wannan wacce ta aka raba kwana, kwana biyu ne ko kwana ɗaya. Amma da rana dan ka shiga ɗakin waccan, ka shiga ɗakin waccan ka ci abinci, ka shiga ɗakin waccan ka ci abinci, malam kada zafafa, wannan ya halatta shine. Amma kamar hadisin Aisha da take cewa min gairi masisin, ta ce baya jima'i da mu, amma fa fayyadanu, mama na fayyadanu, yana runguman mu, yana kusantar mu. Kusantar nan kar ka ɗauka ta jima'i ce, an gane? Kusanta ta ya rungume kowace wacce ya shiga ɗakinta, ana ganewa? Amma ta ce sai ta ƙara fassarawa min gairi masisin, ta ce baya jima'i, an gane? To gaskiya wannan ya fi rinjaye, na fata an gane. Akwai wanda suka ce a imadul qismati al-layl ana nufin inda rana ne ma ka iya shiga ɗakin shawaran ka iya jima'i da su. Ita waccan kawai sai dai inda daddare ne take da haƙƙi na me, na kwana gaba ɗaya. Wannan gaskiya bai da rinjaye, an gane? Saboda ruwa can ta Aisha da ta ce min gairi masisin, ka gane? Yana fayyadanu min kullu wahidatin, yana kusanta kowace ɗaya daga cikinmu, amma min gairi masisin, baya jima'i. Ka kiyaye da kyau ko? To saboda haka ya halatta a shiga. Shine irin wanda kuma suke zawa fa kansu su ce ko a tsakar gida ba za kula ta ballanta na ma a shiga. To kaga wannan ba kana ba ne, ko ba haka ba ne? A ce ko a tsakar gida ma ba za a kalle ta ba, ba za a yi mata magana ba, saboda kawai sahibatin nauba da mai kwana. Yasa suka ce imadul qismati al-layl, banda rana. Da rana za ka yi mata magana, za ku iya gaisawa, za ka shiga ɗakin ta, amma banda dare. Allah ya datar da mu.
A karon kala, to waccan magana kuma da suke ƙara cewa wai shege a gidan aure ake.
Ba a samun shege a gidan aure.
Zance na.
Allah, duk zance ne malam. Ya za a samu wani shege a gidan aure? Shege yana waje malam. Gashi na cewa alwalad lil firashi ma. Annabi ya kore wannan magana ya ce alwalad lil firashi. Eh, ko mace ka auro daga waje, ita baiwa ce, ka je ka sayo ta, tana zuwa gidanka sai ta haihu a gidanka, cewa za a yi dan nan naka ne ma, karewa kenan. Kaga ba mamaki a wajen ta iskanci. Ba shine wancan magana hadisin da aka taso ba, da aka samu kamanne ce ne ya 100% da shi wannan ainihin dan uwan Sa'ad bin Uqbata, amma shi ainihin Zam'atu ibn dan Zam'atu ya ce aini a gidanmu aka haife shi, a gidanku aka haife shi. Annabi ya ce wani wanda ya ce a gidansu za a haifa shi za a riskar, tare da cewa kuma sun samu kamanni 100% da wancan da ya yi da'awar sai ya yi mai ya yi sadaka da ita a waje. Amma sai annabi ya ce alwadin lil firashi, malam ba a samun shege a gida, ka gane? Eh, Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka fi'l khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunina, faqbidna ilayka ghayra maftunina, faqbidna ilayka ghayra maftunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.